Jama'a, barkanmu da sake dawowa cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar Farin Cikin Al'umma TV, a cikin abubuwan da muke gabatarwa na kula da lafiyar mai ciki. A yau za mu gabatar da program ne akan yadda ita mai ciki ya kamata ta kula da kanta, ita da karan kanta, da yadda ya kamata ta tsaftace jikinta, da yadda ya kamata ta kula da gidanta, da kuma irin tsarin abincin da ya kamata ta dinga haɗawa da kanta. Na farko, ya kamata ita mace mai ciki ya kamata ta dinga tsaftace jikinta, aƙalla a ce tana wanka kamar aƙalla misali sau biyu ko sau uku a yini, ta yadda za ta samu jin daɗin jikinta ita karan kanta, za ta samu natsuwa a cikin jikinta, kuma shi wannan wankan zai ƙara sa ta farin ciki. Sannan na biyu, ta yadda za ta kula da tsaftace gidanta shine na farko ya kasance tun daga cikin ɗakinta ta tsaftace shi, ta fesa mishi turare, ta duk wani abu da ya kamata ta yi. Cikin toilet ɗinta ya kamata ta ba da muhimmanci sosai wurin ganin ta tsaftace bayinta sosai, ta yadda duk wani datti ko wani bacteria ko wani abubuwa da zai zama ta kau da shi. Kuma wurin tsaftace bayin ya kamata at least a ce tana amfani da Jik ɗin nan ko Hypo ko kuma Dettol wurin wanke bayinta. Sannan wurin tsaftar cikin gida ya kamata at least a ce tana share cikin gidanta sau biyu, ko da ba sau biyu ba, a ce a yini kullum a ce ta share gidanta. Bayan da za a yi ka je kaga ka je gidan wasu masu juna biyun, ba za ka ga cikin falon kanshi ba ma za ka iya zama a cikin shi ba, ko kuma tun daga ma tsakar gida za ka ga can kwano a can an ci abinci an baza shi a can wurin, ba a rufe shi ba ko an wanke shi ba. Hakan bai kamata ba, saboda kofi kanshi in bata wanke shi ba ta aje, ta tashi shan ruwa ta ɗauka ta yi amfani da shi, to tana iya kamuwa da wata cuta ta dalilin barin wannan kofin da datti. Ko kuma ruwan da ta ajiye ya kamata a ce duk ta rurrufe su ta yadda ƙwayoyin cuta ba za su shiga ba ko kuma ƙuda su je suna bi. Sannan hatta ruwan da ta yi amfani da shi mara kyau wanda ta yi wanki ko kuma ta yi wanke-wanke, shi ma ya kamata a ce ta kau da shi ko kuma ta zubar da shi. Sannan shara shi ma ta daina tara yawan shara da yawa a cikin dustbin. Ya kamata idan shara ta yi yawa, to ya zama ta ba da an zubar da shi, ta yadda dai ba yanda za a yi a shigo cikin gidan nan nata a gan shi da datti. Sannan wurin kula, wurin haɗa abincin da za ta dinga ci, ya kamata duk abin da za ta yi amfani da shi ta tabbatar ta wanke shi, kama daga kwanuka ne, cokulan amfani, wuƙa da sauransu da sauransu. In aka zo kuma batun shi har haɗa abincin, abubuwan da ya kamata ta yi amfani da shi ta tabbatar ta wanke su. Insha Allahu a nan za mu dakata, nan gaba za mu tashi daga inda muka tsaya.